To yanzu kai Buba shikenan ka bar nan kenan, ba ma ƙara ganin ka sai jehi jehi, sai lokaci lokaci.
A'a baba, me zai hana ni in zuwa? Ai duk lokacin da kuka buƙaci ganina, to koma me nake dole in bari in taho in zo in amsa kiran ku.
Gaskiya ne, Allah shi ma albarka.
Amin amin.
Kai Allah, Allah na gode ma. Kin gani al'amarin Allah? Ban zata ba zan samu likita gidana. Yau ga likita. Allah na gode ma da wannan baiwa da ka bani. Allah na gode.
A'a, ba fa likita ba ne ni, nurse ne ni.
Yanzu kenan Buba ba za ka iya yin allura ba.
A tsab zan iya yin allura. Har da wasu abubuwan ma, amma sai da amincewar likita. Amma kin ga kamar su tiyata da wasu manya-manyan ayyuka, to wani likitoci ɗaya su suke yi.
Haka abin yake.
Eh, eh.
To madalla, Allah sa alheri. Allah sa alheri.
Amin amin.
To a dai riƙe amana.
Amin amin. Insha Allah.
Eh. To wai ya batun ita wannan diyar tawa? An zama boko an yi yawa yanzu ba magana auren?
A maganan Bintu yana nan, yana nan baba.
To ai ya kamata yanzu a sa ta gaba. Dan na so in ga jikata ko jikanyata. Ko? Yawwa. To miƙo min fartanyan nan in tai gona. To madalla. To Allah shi kiyaye.
To shikenan mai gida, sai ka dawo.
Asma'u, idan har kin gama karin kumallon, sai ki shirya ki tafi asibiti. Dan yau suka ce mu koma zuwa wajen awon ki, kin ji? Ga wannan sai ki kara.
Yau ne, amma ni gaskiya ba zan je ba.
Saboda me?
Kawai ni ba zan je ba. To wai cikin nan gani ne ko an je awo ko ba a je awo ba dole a haife shi.
Amma ai zuwan yana da muhimmanci saboda ta haka ne za a gane matsalar da take cikin ki. Kin ga ko zuwan ya fi rashin zuwan muhimmanci. Don haka ki shirya ki zo ki tafi.
Haka suke faɗa mana. Haba, wai awon nan yaushe ma aka fara zuwa shi ne? Iyayenmu fa ba a auna cikukunansu ba aka haife su. A bamar maganan iyayenmu, ko mu kanmu ba a auna cikin iyayenmu ba aka haife mu, kuma lafiya ƙalau.
Asma'u, wai me yasa kike da musu ne? Na ce ki shirya ki zo ki tafi asibiti ahu. Wannan umarni na baki ba shawara ba. Don haka ki shirya ki zo ki tafi. Ni zan tafi sai na dawo.
Akwai kuma wadda aka yi sau shida, wadda da zaran an haihi yaro an yanke mai cibi, to za a yi mai ita, sannan bayan sati 6 a koma mai ita, bayan sati 10 a koma mai ita, bayan sati 14 a koma mai ita, in ya kai wata 9 a koma mai ita, in ya kai wata 12, wato shekara guda, sai a koma mai. Daga cikin jerin waɗanga rigakafin da ake yi, akwai rigakafin da ake ce ma BCG, wanda yake wanga rigakafi yana kariya daga ciwon tarin huka mai hitar da jini da kuma cutar ƙwaƙwalwa. Sai kuma rigakafi karo na biyu, wato na cutar polio, wanda yake kai tsaye shi haka yaro. To in ma har yaro ya samu sa'a ya warke daga ciwon, to shina da wuya shi ta da ƙafafu ba su nannaɗe ba. Sai kuma rigakafi na uku, wato shine hepatitis B. Cuta ta wadda ka gurɓatar da jinin yaro har ta haifar mai da ciwon anta ko kuma kansa, wato ciwon daji. Daga cikin jerin rigakafin akwai kuma wadda aka yi ta cutar ƙyanda da ta cutar ciwon idanu da kuma ta pneumonia, wato cutar nan da sanyi ka kawowa, da kuma sauransu.
In yaro yana samun rigakafi za ka gan shi da lahiya da ƙarhi, kuma yana ma da wuya ka ga ya tashi da ƙananan cututtuka in Allah ya so.
To yallaɓai, idan Allah ya aiko da cuta akwai wanda zai tare ta ne?
To baba, babu cutar da Allah zai aiko a bawa ya iya tare ta sai dai Allah. Amma kuma Allah ya ce mu nemi magani. Kaga kariya ga duk wani abu wanda ka iya cutar da mu dole na gare mu gaba mu.
Wagga batu gaskiya na, batunka na ƙwarai na, abinda naka so na tambaya ɗai na. Shin nawa ne an ka basarwa a yi wangar rigakafin polio?
Allah ya taimake ka, wannan rigakafi kyauta ne. Abin da ake so kawai lokacin da aka haifi yaro ka ɗauke shi ka kai shi asibiti wurin da ake allurar rigakafi, ka yanka mai kati, A yi mai ita a take in Allah ya so shi kenan.
Kai haba mallan dakata. Ka ce ba sai shi aka yi ba, kyauta aka basuwa?
Kyauta babu ko sisi.
Alhamdulillah, Allah ya baka yawan rai.
Aja, magana banza magana wofi. Wai kyauta. Sannan ma kaka gane yaudara ta al'amari. Inda gaske suka yi to su baka mu abinci kyauta. Ai mu yanzu ƙasar ga yunwa ita babban matsalar mu. Kai, ni wallahi ɗaya na lahiya lau suke. Don haka duk uban da ya taho garkata ya ce wai ya taho shi mun rigakafi, wallahi ina cin hilaniya tai. Na kuma faɗa maka.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wato har yanzu akwai sauran mahaukata tare da mu zanne. Wato kai duk ƙoƙarin ga da aka yi, kai baka gane ba. To wallahi bari faɗa maka ga abubuwa a bi a hankali. Saboda gwamnatin jihar Sokoto ba ta cutuwar mu ko da ƙwari azzara. Don haka duk abin da son ka ba mu mu karɓa, haƙƙin muna. Kuma shi Allah ya aza musu gashin son sokiya. Kai ka to ka so ka shiri matsala. Sannan bari faɗa maka abin da baka sani ba. Wallahi ma'aikatan lahiya ƙarƙashin jagorancin kwamishinan lahiya, wallahi komai aka yi muna. Wallahi mu babu abin da a tsakanin mu da shi illa Allah saka da alheri. Duk abin da ka sa ana yi wallahi ana yi. Amma kai kana so ka kawo mu lalura matsala. Sannan wallahi bari in faɗa maka Nafi'u, wallahi duk abin da ya koro ka wallahi ka biɗe ne. Sannan in haka kaka so duk da makwabtaka wallahi sai mu raba. Dan ba shi yiwuwa kai ka to ka kawo mana matsala ga karkara ka lalata gari gaba ɗaya.
To in ma kuɗi suka baka kaka faɗa min hakan ga ganin makwabci na kake, wallahi ana shiga tsakaninmu. Na kuma faɗa ma. Yawwa.
Dibo Nafi'u, dibo Nafi'u. Kaga aka to a taimake mu ga karkara. Allah ya taimake mu ba mu da ƙarfin kai kamar inda ya kamata, sannan ka to ɗaya ka so ka cuce mu. Ina shiga yiwuwa gare ni. Na race da Allah ko ina iya bi wallahi mun banta da kai. Mi a ranar zama da kai. Wanka tafiya. Allah ma ya hishe ka cikin yankin mu mu samu sauƙi.
Baka ce komai ba kuma na faɗa maka ba na jin daɗi. Kawai bari in bi ka ni ka sauke na asibiti.
Akwai magani a ciki ki sha.
Ban gane akwai magani a ciki in sha ba. Kawai ban san me yake damuna ba sai in ɗauka magani in sha. Kuma ka san likitoci sun yi hani akan mutum ya daina yi ma kansa jinya. Kamata yi mutum da ya ji abu yana damunsa ya gaggauta zuwa wurin likita ko asibiti mafi kusa. Haba dan Allah.
Na ji, kin ga yanzu tafiya nake kan hanya. Ki bari in na dawo sai in kai ki asibiti.
To kawai ka san me zai faru. Ni ka bani izini in ka tafi zan iya kai kaina.
Ban amince ba. Sorry, sai na dawo.
A'a.
Ga abin nan dai kuma ko yau ko gobe.
Ko kuma yanzu ba?
Gaskiya ne, babu abin da ba zai iya faruwa ba. Ni damuwata ita ce shine tun cikin kenan wata 7 kika bar gidana. Sannan kuma yanzu gashi an ce ko kin haihu sai kin yi kwana 40 sannan ki dawo gidana.
40 kaɗai? Ai inna ta ce 42 zan yi.
Kai, 42 kuma Karima? Kai, ni dai gaskiya na rasa menene fa'idan wannan al'adar tamu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida? Ga ruwa nan kuma ba su da sanyi.
To inna na gode, ni ba na ma shan ruwan sanyi saboda mura nake.
Allah sarki, Allah ya baka lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya ɗauke wahala.
Amin. Na rasa fa'idar wannan al'adar tamu. Maimakon a bari ki haihu a can gida tun daga gogo nan kowa dangi na nan babu abin da ba za a iya miki ba.
Malam Buba.
Na'am ranka daɗe.
Muna ganin za mu tura a ƙauyenku a can Runji domin muna da matsala sosai, mutane ba sa karɓan alluran rigakafi a wannan wurin.
Amma ranka daɗe, me yasa ba za a tura ni wani garin ba? Ƙauyen mu fa ranka daɗe.
Haba tsaya ka ji Malam Buba. Amfanin kai ka wannan ƙauyen, kai ɗan gari ne, kai ɗan uwansu ne, ɗansu kake, ba za ka cuce su ba. Kuma muna ganin za su baka haɗin kai sosai domin karɓar alluran rigakafi a wannan ƙauyen na Runji.
Eh to kuma gaskiya ne. Ba damuwa ranka daɗe, zan je ɗin insha Allah.
To, masha Allah, idan ka je yanzu sai ka haɗa mutanen da za ku yi aiki tare domin ka san gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin mai girma Aminu Waziri Tambuwal Matawallen Sokoto yana nan yana shirye-shirye na kawo allurar rigakafi domin a ba talakawa da ƙananan yara a ƙauyuka.
To shikenan ranka daɗe, babu komai. Insha Allah zan je ɗin, ba komai.
Allah ya baka nasara.
Ni ma kaina ban yarda da wanga je ka dawo da mutanen nan sun kai mana Bisa waggar rigakafi ba.
A kai ko sabbe ne, Allah shi baka yawan rai. Abin ga kowa ya san bayyana shi. Don malamai sun yi batun ga. Duk sharrin ga na turawa na. Wallahi son su kai su ƙarar damuwa. Shi na sa son ka turo mana wani bala'i Afirka, musamman ma munan ne arewacin Najeriya. An ga a'a mu ka auren mata mace fiye da guda, wasu biyu, wasu har huɗu. Mu ka haihuwar ɗiya da yawa. Shi na sa aka yi mana wagga ƙwallalliya saɓanin yadda 'yan kudancin ƙasa ga suke, dan su ka auren mace guda. Kuma wani ma in ya samu ɗa guda bai ko ƙara saboda tsoron lalura.
Wanga abu da kuka gani da biyu ciki dama da lauje cikin naɗi wa ga lalura.
Haka take liman.
Saboda don hakan ga ran kai daɗi, ni ma ban goyi bayan wa allura polio ba.
Haka take liman.
Wallahi ban goyi bayan ta ba.
Yo liman, kai ma baka yadda ba, to mu ma ɗin nan da ka gane mu dole ne mu bi.
Wato ranka yaɗe, mutanen nan fa ba ƙaunar mu suka yi ba. Yakan mu suke ta dubara.
Ni dai ban tilasta kwa wanda ya ga za a yi wa ɗanai to yakan zuwa a yi mai, wanda kuma ya ga bashi biɗa to ni fa ban fa tilasta mai ba.
Alhamdulillah.
Allah ya baka yawan rai, jama'a sun karɓi jawabinka.
Alhamdulillah. Yaya, ya jikinka da zahi? Ba ka lahiya? Sannu ko? Bari yanzu a taho a jiƙa ma a zanga ka sha. Mi?
Mai gida. Ka san ka haita tun jiya baka ban mana komi ba. Kuma ba ni da lahiya. Ga Adamu nan a bayana. Tun jiya ya ƙi sauka. Ga cikin na ya ƙame ƙame ga jikina.
To ni kuma son kika yi in mutu. To in mutu mana. Tunda kika ga na haita ban ba da koko ba, ke san bani da kuɗi. Kuma ke shi tun da kika yi cikin ga wallahi ba ki da wata matsala, in an tashi wanga ba shi da lahiya, gobe wanga ba shi da lahiya. Ni dai duk da na ciki bai banda ba. Wanga shine cikin ki na farko. Wanga shine cikin ki na 11. Duk ba su wahalshe ki ba sai wanga. Dan dai bi dan sababi yanzu duk lalura kika fi ki dora min. Kuma kin ga halin da gari ake ciki.
Ai kowane ciki mai gida da irin yadda yaka tahowa, wallahi ban taɓa yin ciki irin wanga ba. Don Allah don Annabi ka taimaka ka kai na asibiti mai gida.
Asibiti? Lallai. To wallahi ki biɗo ma duk magungunan da kika jiƙawa na gargajiya ki jiƙa ki sha ke san su. In ko baki iyawa ni ban iya komai wallahi, tunda dai ni ban da kokobo. Kuma ban kashe kaina wallahi.
Baba, jiya da daddare da gudanawa na kwana.
Gudana? To ke jiya ko? Shi ana kwana jiya.
Baba, wallahi kwanakin gari kuraje sun hiso min ga jiki.
A jikinka?
Awo. Baba, ina sai min maganin tari.
In sai miki maganin tari? To, kai jaye da nan. Bari in kwanta. To sai taho ku dafa ni, bari in kwanta. Ni ku cinye ni in ina muku magani. Ko ba ku ji na? Duk da na cikin ciki da bai hito ba, shi ma lalura gare. Bai banda na huta ba.
To ai mai gida kai adda haƙƙin su. Saboda haka kai za ka kula da su.
Tunda na tara su kuma ba ranar hutawa. To in na tara su ai ke ma ke ba da gudunmuwa. Ko ko?
Wa alaikum salam.
Sannu da aiki.
Yawa sannu, sannu da zuwa. Sai godiya.
Watan wannan cikin naki kullum sake girma yake, amma har yanzu baki ce min komai ba.
Kamar me fa?
Magana zuwa awon ki mana.
Ina zuwa mana.
Ƙarya kike yi. Ai da kina zuwa, da kin kawo min takardar magani. Domin ko tun da kika je so ɗaya kika kawo min kati har yanzu baki koma ba.
Wai kai baka da kishi ne? Haba Rabe. Mutanen nan fa ba fa wai daga nesa suke gwada cikin nan ba fa. Sai fa mace ta kwanta ta buɗe cikinta suna wani daddannawa. Ni kuma wallahi ba zan lamunta da wannan iskancin ba.
Asma'u, ai ba iskanci ba ne. Ne yin hakan daban, ai neman lafiya ne. Kuma yawancin asibitocinmu na nan, ai na ga mata ne suke duba. Kuma ko ba a yi dacen haka ba ma ya zama ba mata ba ne, ai neman lafiya ki ne.
To da ce maka aka yi ina bakin mutuwa? Ni fa lafiya na ƙalau.
To idan ke lafiya ki ƙalau, abin da yake cikin cikinki kin san lafiyarsa.
Haba Rabe. Cikin da kullum kana ganin ɗana yana shirye-shirye a cikin ciki na, sannan ka ce wai baka san ko ya lafiyarsa yake ba. Wallahi daga ni har ɗana lafiyan mu ƙalau.
Shawarar da zan baki ko umarni, ya kamata dole ki je ki awon nan don neman lafiyar ku da kake hashi. Shine kawai abin da zan faɗa miki.
Allah ya baka yawan rai. Wato wani abin mamaki shine Waɗannan ƙasashen da muke maƙotaka da su kamar Nijar, duk lokacin da suka tashi za su je aikin hajji, to sukan shiga cikin ƙasar Saudiya ba tare da an binciki lafiyarsu ba. Amma mu alhazanmu na Najeriya ba a bari su shiga ƙasar Saudiya sai an ɗiga musu wannan rigakafi ta polio, saboda ana gudun kada mu shiga musu da cutar cikin ƙasarsu. A yanzu haka maganar da nake maka, a ƙasashen duniya ƙasashe uku ne suka rage da suke da cutar. Akwai Afghanistan, Pakistan da kuma Najeriya. Kaga kenan a Afirka Najeriya ce kaɗai ta rage da cutar. A kwanakin baya ko in ce a shekarun baya da suka gabata, har an soma murna za a yi biki na samun 'yanci daga cutar. Kwatsam abin takaici shine a cikin garuruwanmu na arewacin Najeriya, kwatsam sai aka samu wasu yara kuma da cutar.
Kai, yi man shiru Buba. Yaushe za ka zan shawara ki? Ka ɗauko lalata kawo garinku. Wannan ai shiriri ta banza ce.
Ai gare da ka dakatar da shi. Saboda duk jama'ar da a wurin ga na ga duk huskar su ta ɓaci.
Oh, walla ba dole fuska ta kumbure mana niya. An kawo abin da ka kashe ɗayan mu shi kashe mu.
Haba jama'a, haba jama'a, al'amari in ya to tsaya aka sa kai hankali gare shi. Buba namuna nan ya tashi, don haka babu za a iya kawo cuta cikin.
Kai ko a kake kawo wannan magana? Ɗanka na?
To ai dole
To in ɗanka na ba shi umarni ya ci gaba da magana.
To ni na san dai bai kamar cuta. Ya to da magana ku bari mu ji magana mai.
Kai,
To Allah kana ƙara jin bakin wani a gurin nan. Buba, fita za mu yi magana da kai. Ina liman da kai da Mallam Musa ku isko ni.
Allah shi taimake ka.
Allah ya baka yawan rai. Wannan rigakafi tana da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar yara. A taimaka a bari a yi wa yara wannan rigakafin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Cutar polio nan tana da illa sosai fa.
Kai Buba, baka isa ba mallamai su ce ba abu ka ce sai an karkara gata.
Malam Liman, malamai nawa ne suka yi suka akan wannan abin? Kuma su kansu malaman da suka yi suka akan wannan al'amarin ai ba su da sani akai, shine maganan gaskiya. Tunda ai ba su kawo wata hujja a Alkur'ani ko kuma a hadisi da ya soki wannan al'amari ba.
Kai, kai, na raba ka. Ya za baka da ta ida ne? Za ka gaya ma liman irin wannan magana?
A'a, Malam Musa, ba shi ya faɗi albarkacin baki ne. Ni da abin da na sani a garin ga babu wani mai cutar wagga polio.
Allah baka rai, ba sai cutar ta kama yaro ake mara magani. A'a, rigakafi ne ake yi kafin zuwar cutar. Saboda da zaran an yi sake yaro guda ɗaya ya kamu da cutar, to yaran garin gaba ɗaya suna cikin hatsari saboda kowa tana iya kamawa. Kuma idan ma yaro ya warke, to ƙarshen ta ya warke da wata nakasa a jikin shi.
Kai, ni dai Buba, wai baka zuwa ka ba su wannan aikin ka ce baka iyawa. Su sa wani.
Idan ma dai da ruwa na yi, ni dai abin da na sani ba za ni tilasta wa kowa ba, wanda shi ga yana da dama ya bar ɗana ya aimai. Idan kuma mutum bai yarda ba, to ba ni tilasta masa, saboda idan na ce ba za a yi ba hukuma tana iya sawa a tambayan. Ko ba haka ba?
Ikon Allah. Mu dai mun shiga uku da wanga abu.
Masha Allah. Yara sannu ku da ƙoƙari kun jiya. Allah da ya biya ku. Masha Allah. A'a, wallahi wanga al'amari yayi kyau.
Sun ƙare kenan baba?
Su kenan. Sai dai ba hana ƴan ana wa wanda a cike ba to ke san matata tana da juna biyu. Sai wannan ka sai a yi.
Allah sarki baba. Allah dai ya sauke ta lafiya.
Amin.
Amma a yi ƙoƙari idan ta haihu a kai su asibiti a musu alluran rigakafi, suna da matuƙar muhimmanci.
Mun gode fa.
To ma mun gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Ai wa'an ga yara da kin gani kowa yana karɓar rigakafi wanda ya kamata. Shi yasa ne ko ciwo aka yi nan ƙauyen gani babu ruwa na hankali na kwance. Amma ke ga ita wagga kwanan baya sai ta samu zazzaɓi mai tsanani wallahi. Kuma ko shi ba don wani abu na ba don ɗaya zazzaɓin ga na malaria. Sauro kenan ko? To amma wallahi tun an karɓi wannan gidajen sauro ga gwamnati ta ba mu. Tun sannan muka amfani da su da sauran duk ɗiyana wallahi lahiya lau babu wanda ya samu wata matsala.
To alhamdulillah, gaskiya ka yi ƙoƙari. Kamar yadda ka taimaki yaranka, Allah ya sa kai ma yaranka su taimake ka lokacin da ƙarfinka ya gajiya.
Amin, amin, amin. Don Allah in an taya mana godiya ga gwamnati don Allah. Allah ya biya su. Allah ya biya su. Wallahi mun gode. Kuma ko ba ni nan da kun taho wurin ba da rigakafi shigo gida na ɗaya ni ban da matsala. Allah ya kai ku lafiya.
Ba ki dan rake, a dan rake su mana ke ko. Kaka kaka bako ku ko ku taho mu tayi ku shahura. Ku taho mu tayi ku shahura.
Kai, kai, ba ka shiga gidan ga wallahi.
Nafi'u.
Wallahi ba ka shiga, na faɗa ma.
Nafi'u. Nafi'u. Kaga akalla ba a ƙasar ba akwai yara sun kai guda 10 a gidanka. Da Allah ka bari a shiga a yi musu wannan rigakafin, tana da muhimmanci sosai.
Kai kayan hannun su. Iya nauni kuma ni adda iko da abina, don haka babu wanda ya isa ya shiga gidan ga yi masu rigakafi.
Nafi'u.
Kai, wallahi ka ja jiki ka bar wurin ga, in ba haka ba in isko mahaifinka can bakin garka tai in ci in mai tujara dan shi awwarin yi.
Nafi'u. Shikenan. Allah ya baka haƙuri.
To yahi.
To an musu rigakafin ƙyanda?
Ba ai ba, ɗiyanka na.
Ka gani? Ƙyanda cuta ce da kai ka santa, ka kuma san illar da take wa yaro. To ya kamata ka bari a yi musu ita, tunda ana yin ta yanzu haka. Kuma ba wai kuɗi ake biya ba, kyauta ne ake yi, ka kai su a yi musu.
To ni ce ba ni su. Ɗiya nauna. Kai ni gidan ga lahiya lau suke ya ɗiyana, ba wani mai kyanda.
Ai ka ji matsalar ai Nafi'u. Cutar ƙyanda ba wai sai ta kama yaro ake yi masa alluran ba, a'a, rigakafi ce. Kafin cutar ta zo ake rigakafin domin ta samu kariya daga cutar. Saboda matsalar shine idan fa cutar ta riga ta zo ta kama yaro, to babu wani magani takamamme da za a bashi ya warke, a'a, sai dai a yi ta masa allurai, a basu wasu magungunan wataƙila ya dace. Kuma matsalar da yake faruwa shine kuma da zarar cutar ta kama yaro tana ma yaro mummunan illa, takan sa shi zazzaɓi, amai da gudawa da kuma sauransu. Shin baka ji labari ba ne akwai yaran da suka kamu da cutar yanzu haka? Kuma da zarar ta kama yaro ɗaya, to idan ba a yi sa'a ba sauran yaran ma gaba ɗaya sai sun kamu da cutar. Dan Allah ka bari a yi musu rigakafin Nafi'u.
Yanzu ka gama ɗumin. To jaye ka ba min ƙofar gida. Kai ku wuce ku wuce ka. Ba ka jaye ko sai na shiga na hitoshin.
A'a. Ka shiga ka fito kuma ka yi mai Nafi'u.
Wallahi gora zan ɗaukowa da in hasa ku. Lau, aka taho aka zare min idanu.
Wato gaba ɗaya al'amuran Nafi'u yana mugun bani mamaki. A yanzu haka da kuke ganin shi fa, 'ya'yan shi sun kai 12, kuma dukkansu a cikin shekara 15. A cikin shekara 15 ka haifi 'ya'ya 12. Yanzu haka maganar da nake muku, matar shi tana da ciki na 13. Yanzu haka yana da 'ya'ya guda 10 a raye, biyu sun koma.
Gaskiya wanga abu bai kawo gani ba, subhanallahi. Wai me yasa wa'insu mutane ba sa son tausaya ma rayuwarsu? Sannan ai ya kamata a ce ya ji tausayin matar shi wallahi ko babu komai.
To ai baki san wani abu ai, ba wai matar bace kaɗai, har su kansu 'ya'yan. Idan kika duba 'ya'yan nashi gaba ɗaya za ki samu ba su da wani ƙarfi a jikinsu, ba sa samun isasshen lafiya. Saboda an haife su ba sa kaiwa shekara 1 da wata 1 ko kuma da wata 2 za ki ga an yaye su. Ba su samu isasshen nono ba, ba su samu kulawa ba.
Ba ma wani kuzari.
Ba na mantawa akwai lokacin da kafin in tafi makaranta, wani lokaci da aka zo ana mishi magana akan ba da tazarar haihuwa, ya tashi ya yi ta faɗa, ya yi ta zage-zage. Saboda an nuna mishi muhimmancin tazarar haihuwan yana sa yaro ya yi ƙarfi, ya samu isasshen lafiya, ita kanta uwar takan samu hutu. Akwai ƙanina wani ɗan shekara 4, ya kamata mu je a yi mishi rigakafin tunda bai kai shekara 5 ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
In ji dai ba a ɗiga ma wani yaro gidan nan wannan lalatar poliyon ba.
Baba ai ita Maimuna shekarunta sun riga sun wuce.
To.
Shi Yusufa ne kaɗai aka ɗigawa.
Yusuf ka ɗiga ma? Aka ɗiga mai? Ke kina aikin me? Eh?
Mai gida na ga cewa ɗan uwan shi ne, kuma na san cewa babu yanda za a iya bashi abin da zai cuta mishi. Shi yasa ni bari ya ɗiga mishi polio ɗin nan.
Oh. To albishirinka, daga nan har girman shi duk abin da ya samu yaran nan kai ne. Kuma zan yi raina zai ɓaci a kanka.
Baba magani ne fa na bashi ba guba ba.
Yarcin sun je sun juya ma ƙwaƙwalwa kawai. Wannan poliyon tun yaushe ake yin shi? An yi an yi har yanzu bai wuce ba. Kuma ka sani Wannan abu da ka kawo garin nan, mutanen garin nan kaf ba a san shi. Wani baƙin fenti ne za ka goga mana har in ka ce ka nace sai an yi wa mutane. Kuma wannan baƙin fenti zai bi ni har ƙarshen rayuwata. Kai gidanku ne, tsaya. Ke ku fice ku bar min gidan nan. Kamar ku fita. Kai ƙara ganin wata nan gidan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jikin naki ne ya tsanani haka? Ina ta sallama tun daga falo shiru. Ina mijin naki ya je?
Ya tafi Lagos amma jibi zai dawo. Na ji jikina yana ƙara tsanani, shi yasa na kira ki.
To shikenan, taso mu je asibiti. Taso. Ni ban san me yasa baya so ya kai ki asibiti ba. Za ki iya?
Hajiya, ‘yarki ce ko matar ɗanki?
‘Yata ce ta ciki na.
To a gaskiya Hajiya, babu abin da zan ɓoye miki. Domin abin da ya shafe ta, ya shafe ki. Tana da aure ne?
Tana da aure.
Sun yi gwajin cutar ƙanjamau kafin su yi aure da mijin nata?
Gaskiya ba su yi ba. Mutane da yawa sun ba mu shawara mu je a yi gwaji. Amma ba mu ɗauki maganar da muhimmanci ba. Saboda da ni da ita duk mun yarda da mijin.
Kash, ai ka ji irinta. Wai sai a ce an amince da mutum. Wato ita cutar ƙanjamau ba wai sai mutumin banza yake kamuwa da ita ba. Ana iya kamuwa da ita ta wajen aski ko haɗari ko yankan farce da dai sauran hanyoyi makamantarsu.
Likita, kana so ka ce ina ɗauke da cutar ƙanjamau a jikina?
Kar ki damu. Malama Zainab, ita cutar ƙanjamau ba wai mutuwa ba ce. Akwai magani da aka tanadar domin cutar. Har in mutum zai kula wajen shan magungunan, zai rayu kamar wanda bai da cutar yake inda yake rayuwa shi ma.
Allah sarki. Ashe shi sa yake ɗauka ta ya kai ni asibiti saboda ya san ina ɗauke da cutar ƙanjamau. Ashe ya san yana da shi? Shi ne ma dalilin da ya sa ya aure ni saboda ya cutar da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa tsakanina da Nasir, ya cuce ni.
Ya haƙuri Zainab. Ciwo ba mutuwa ba ne. Mutane da yawa kowace rana suna mutuwa ta hanyoyi daban-daban. Mu dai ba abin da za mu ce ba. Sai dai Allah ya isa.
Ka san me? Mutanen gari sai zage-zage suke yi, wai an haɗa baki da kai za a cutar da mutanen ƙauyen nan.
Wallahi na ga alaman hakan. Tun farkon shigowa na. Ina shigowa na ga alamu a fuskan mutane. Wasu da yawa ma ba sa son kula ni in suka gani. Wato mutanen garin nan namu sun jahilci alluran nan na rigakafi. Da yawa ba su gane muhimmancinta ba. Wancan zuwan da muka yi fa, a cikin kashi 100 bai fi kashi 30 ba ne suka amince aka musu. Amma sauran sun yi ƙememe sun ƙi amincewa a yi musu.
Ana faɗin dubara ce aka shirya don hana yara haihuwa nan gaba.
Wallahi ƙarya ce kawai Bintu. Kwata-kwata ba su fahimci abin ba ne kawai, kowa dai kawai yana faɗi ra'ayin shi.
Ab, me nika shirin gani nan? Wato ka taho ka tura mata baka aƙidar nan ta Yahudawa ko? Kyauce cikin gida ke jiya ko?
Wallahi ko kaɗan ba haka ba ne baba. Ni da ka ganni ba ni da wata mummunar niyya domin in cutar da mutanen garin nan. Ko kaɗan babu shi a cikin zuciyata.
Ai duk abin da iyaye suka faɗi ba za ka yarda da shi ba. Saboda ka riga ka kwaso baka aƙidan nan, ko mun faɗi ba yarda za ka yi ba. Amma mutanen nan azzalumai ne marasa imani.
Baba, ba haka ba ne.
Ya isa haka. Bintu dai ka fi ƙarhinta, don ita musulma ce bahaushiya. Kai kuma bature ne, addinin dai ba mu san yaya kake ba.
Subhanallahi, me kuma ya kawo wannan magana baba?
A, ashe dai musulmi kake har yanzu. Amma musulmin mugun musulmi. Kowa ya san rigakafin nan ba alheri a cikinta. Sai ka je ka ɗebo maganunuka ka shiga cikin gidaje kana zuba ma yara.
Wuce, bace bar min gidana. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikun salam. A Lawali, mun kawo ka yanzu gidan ga yanzu. Yanzu cikin wanga lokaci zaka taho nan. Lafiya?
Yanzu nan abokina Sani makwabcin ku ya min waya, ya ce min tun safe Karima take naƙuda har yanzu bata sauka ba.
Haba Lawali, kake so a yi? Ai aihuwa ta Allah ta. Eh?
Haba inna, amma na sanar da ku cewa da zarar kun ji alamar haihuwa, ku sanar da ni ko da ta waya ne na zo na kai ta asibiti, don ni ban yarda da haihuwar gida ba.
Allah sarki. Yanzu kai baka yarda da aihuwar gida ba. Duk garin ga mutum nawa an ka haifa asibiti? Eh? Nan gida ake haihuwarsu.
Inna, ni dai ke haƙuri, zan je in ɗauko mota na zo na kai ta asibiti.
Mota? A ja kai ta asibiti ba a zuwa ko ina da ita. Sannan bari in faɗa maka waga arbikin da ni kira ta taho har tana dubinta. Duk garin ga babu bai santa ba. Ko su likitocin da kake magana a je a kai su can asibiti ba su hita iya amsan biki ba. Haba Lawali, na yi mamaki mu tsaya ni da kai muna sa'insa akan aihuwar Karima. Ai baka hini son ta ba. Ka tahiyya ka kasuwa kawai in Allah ya ji ta lafiya sai a aika maka. Amma ba a zuwa da ita asibiti. Saboda ko likitocin da a can ba za su gwada mata komi ba.
Ni fa gaskiya ba zan ci gaba da jira ba. Idan na zuba wa mutanen nan ido kashe ni za su yi su kuma kashe min matata Karima. A ce tun safe ana abu ɗaya. Tun ina jin kukanta har na daina jin ihunta.
Wallahi dai kam. Gashi yanzu har yamma yana ƙoƙarin yi ba.
Yawwa. Sani. Daman Daman Sani nika na zan je in biɗa ya buga maka waya.
Alhamdulillah ta sauka. Umma, me aka samu?
Wallahi to aihuwa ta taho da matsala. Wallahi jini ya bare mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi jini ba ɗai ya kai. Kuma ba ta da karhin jiki.
Sun kashe ni. Umma, tun farko sai da na gaya miki. Ki bani matata na kai ta asibiti amma kika ce min a'a.
Da Allah tsaya. Ku shiga da Allah ku shirye shiryen fitowa da ita. Ni bari in je in nemo mana mota.
In ka dawo za ka saka hannu don za a yi mata aiki yanzu.
Kai ne mijin nata?
Ni ne.
Amma a gaskiya ka cutar da ita, maza kuna cutar da mu.
Wallahi ba laifina ba ne, ba ta tare da ni, tana tare da innarta. Sannan na sanar da su cewa da zarar sun ji alamar haihuwa su kawo ta asibiti, su suka ƙi.
Ke ce innar tata?
Ni ta yi hankuri.
Wallahi a halin da ake ciki yanzu inna sai addu'a. Kun zauna da ita a gida jinin jikinta ya ƙare karkaf. Don a halin yanzu ma wallahi ba ta ɗan ake ba, ta uwat ake. Saboda ɗan ya daɗe da barin duniya tun yana cikin ciki.
Na shiga uku.
Shi yasa muke so ku dinga kawo haihuwa asibiti. Don mu nan asibiti muna da tsare-tsaren da muke yi. Sai kiga an haihu lamin lafiya ba tare da an zub da jini ko da ɗan kaɗan ba. Kun zauna a gida kuna ta matse mata ciki.
Lawali.
Na'am Karima.
Ina yaro yake?
Yaro ya koma ga mahaliccinsa. Mu yi fatan Allah ya bamu wasu, tunda mu mun samu rabokin tashi. Da fatan dai ba kya jin komai a jikinki.
Babu abin da ka damuna. Sai dai ban jin ƙwari a jikina.
Allah ya baki lafiya Karima. Amma wallahi daga yau babu mai sake raba ni da ke idan kika samu juna biyu. Ko da gani ne kin yamutsa fuska, ko da cikin wata 7 ne, zan kai ki asibiti in ya so a can su gaya min cewa ba haihuwa ba ce, sannan na dawo da ke gida.
Lawali, na sha wahala sosai. Ban taɓa tunanin zan koma buɗe baki in yi magana ba.
Babu komai Karima, Allah ya baki lafiya.
Amin.
Sannu.
A ba ke kuwa Talatuwa, ki yi hankuri mana. Duk dai abin da za a yi ma ɗiyan ga na yi bakin ƙoƙari na. Babu jiƙe-jiƙen da ba a yi ma ɗiyan ga sun sha ba. Na ɗauki ɗiyan ga na kai su kemis, an ka ba su magunguna, an ka ba su allurori. Ai an yi ƙoƙari. Ne wallahi ban taɓa ganin gaida mai masifa irin ta bana ba. Haba, jikin ɗiyan ga yadda ya zahi.
Wallahi. Ba wani mai gida da kai ka jawo abin sai ni ce mu kai su asibiti. Mu kai su a yi musu allurar rigakafi. Ka kai ka ce ba a yi musu allura. To ga shi yanzu abin da ka jawo mana. Ai ita allurar rigakafi kowa ma yana yin ta.
To ai ni ba ni so ba. Mutanen abban ya su ba don azzalumai suke wallahi. Sannan ku. A'a. A'a. Shafa kai. Shafa kai. Kai shafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai
Inna lillahi wa inna
na ji yayata.
ilaihi. Ko ina zan sa kai na ne? Ya ce ta mutuwa.
Allah ya isa tsakaninmu da kai. Mazinaci azzalimi. Ba ni takardar 'yata mu tafi.
Hajiya, me ya zafi haka daga shigowa ta ko zama ban yi ba aka tare da irin wannan maganganu?
Ka fi kowa sanin abin da ya faru. Wato dama ka san kana da ciwon kanjamau, ka zo ka auri 'yata ko? Domin ka kashe min ita.
Wallahi Hajiya, ban san ina ɗauke da wannan cutar ba sai bayan an yi auren mu da wata 2 na tabbatar da ina da wannan cutar, Hajiya. Kuma wallahi ban yi niyyar in zalunce ta ba.
Ƙarya kake yi. Allah ne ya tona asirinka, ka sani saboda kai mazinaci ne.
Dan me yasa baka ɗauke ta kun je asibiti ba, amma ku gwajin kanjamau? Eh, tunda ka ce kana da yaƙinin baka da shi.
Kuskuren da muka yi kenan Hajiya, ni ma na rasa yanda aka yi na samu wannan cuta. Ni ma jarabawa ce Hajiya. Tunda an gwada ki, ki ma kina da shi. Yanzu Hajiya, a yafe na min aikin gafara. Yanzu ko na sake ta Hajiya, ba wani mai lafiya da zai aure ta, sai dai in cutar da shi za a yi. Don Allah don Annabi Hajiya, ku yi haƙuri ku rufa min asiri don Allah. Zainab, ina son ki Zainab. Mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddara. Za mu haifi yara lafiya lau. Don haka ki yi haƙuri, ki yafe min don Allah. Hajiya, a yi haƙuri a yafe min. Ko da cuta ko ba cuta, idan lokaci ya yi za mu mutu.
Hai. Wannan shine babban matsalar da ba a zuwa gwajin kanjamau tun kafin a yi aure. Yanzu ga abin da ya haifar.
Allah ɗai adda iko. Yanzu in ba Allah a ce yau guda rana guda a ce ɗaya biyu duk sun mutu.
To na fi.
Allah ɗaya adda iko.
Wannan gaskiya na abinda Allah ya aiko babu da za a yi sai hankuri. A yi hankuri. A sa mu zuciya ruwan sanyi. A yi hankuri.
Ba haƙuri ba ya zan yi.
To yanzu ina ita wannan yarinya guda?
Hadiza.
Eh, Hadiza.
Ita ma jikin da dama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Nafi'u, abin da ya kamata ka shiga ka ɗauko ta ka taho mu ta yi asibiti. Shi ya kamata. Ya haƙuri, ya haƙuri Nafi'u, ya haƙuri, ya haƙuri. Samu zuciya ruwan sanyi, ya haƙuri.
Wallahi, wallahi da ka ganan nan ne ba ni da kokwabo. Duk kuɗin da an garan na kashe su wajen yi ma ɗiyan laluran magani. Kuma yau gashi sun zan babu.
To Nafi'u, haka za ka ƙyale ɗiyanka su yi ta mutuwa? Eh?
Wani ni ya zan yi?
To tsaya ka ji, to tsaya ka jiya. Ni na ɗauki nauyin duk maganin da za a sayi, ni zan biya. Wannan magana haka take.
Kana biyan maganin?
Ƙwarai, duk abin da za a kashewa asibiti ni zan biya. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
To, to,
Babu matsala, Hajiya, ku tafi asibiti din. Ni ina nan. Eh, ai ni da ku duk gudana.
To masha Allah, masha Allah.
Eh, duk kowa ya taho amsa gaisuwa, ina nan tafe da ku.
to yayi.
To abin da za a yi, ka tashi ka ɗauko ta.
Sa, to,
Eh, a yi haƙuri. Ka gane ko na fi zuciya ruwan sanyi aka samu.
to.
Ina Nafi'u, kana jina?
Ya? Ina jin ka.
Wato mu mutane koyo shi sai haga suna ta ganin kamar su suna da wani wayo, ba su da wani wayo. Ai in har abin a ce gwamnati na son ta cuce mu, ai ba muna kai ɗayan mu asibiti ba.
Kuma muna zuwa kemis muna sayan magunguna ba. To da ta nan ma sai a cuce mu. Eh, ba sai wagga hanyar ta rigakafin gida gida da aka ba su wani yara. Eh, ina yaran guda biyu da sun ka mutu? Eh, ba sanadiyar gaida ba ka yi sakaci har ta shiga gidanka ta kashe yaro biyu ba.
Kuma rana guda wallahi.
Sannan nan bara ka faɗa min cewa akwai yaro wanda zawo da amai ya kashe.
Kuma fa wai gudanawa ba wai daɗewa yayi ba. Da farawa da safe kafin rana ya ce gagarin kuna.
To ka gani ko?
Wallahi.
To sannan bayan wannan ina Nafi'u? Ba ni hankalinka nan da kyau ka natsu.
Ta.
Ka diba da kyau ka kwantar da hankalinka gani duk gidajen nan da an ka an san rigakafi ingantacce ka ga ɗiyansu da wasu curutoci.
Wallahi haka nan na. Yanzu dibo ɗiyan gidanka. Yara daga daga dibo ɗiyan gidan Mallam Muntari.
To kana ganin yara ko suna wurin ƙwallo suna wurin wasanni lahiya lau, to duk wanga ingantaccen rigakafin na da muka amsa. Sannan kuma abin da ka so gane Nafi'u, wanga maganin da ga gwamnati na ba su wani rigakafi kyauta wata ka bashe shi. Babu ko sisin ka.
Wallahi haka nan. Ai yanzu ni dai kam daɗa sai dai mu ma gwamnatin Sokoto addu'a. Mu dai Allah shi saka wannan gwamnati tunda dan talaka aka yi ta.
To amin.
Eh wallahi. Ni yanzu taimako na guda za kai ƙoƙari ka haɗa ni da gwamna. Ni zan na bi gida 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 ina faɗa wa mutane a hito wallahi Niya.
Da kanka ko? To magana haɗa ka da mai girma gwamnati ta ƙare. Ni zan ja ka da kaina alhamdulillah.
Allah shi taimaka.
Don haka mu tai kawai.
Ko ina a cikin duniya an samu ci gaba, amma ban da ƙasarmu Najeriya, musamman ma kuma a arewacin Najeriya. Saboda mun yi wa allurar rigakafi mummunan fahimta. Za ga matanmu suna da ciki, amma ba sa zuwa asibiti domin yin awo. Wasu matan ma ga asibitin nan a kusa da su, amma ba za su je asibitin su haihu ba, sun gwammaci su haihu a gida. Yara ƙanana sun mutu da yawa saboda rashin yin rigakafi. Domin cuta tana iya kama su a duk lokacin da ta ga dama kuma ta yi musu illa har ta hallaka su. Za ka ga ga gidajenmu nan, sam kwata-kwata ba ma tsaftace gidajenmu. Mukan bar yara su yi ta kashi ta ko ta ina, a tofar da kaki ta ko ta ina, shara ta ko ina, wanda wannan sharan da ake zubarwa da ruwan da ake zubarwa ta ko ta ina shi yake jawo sauro, ya tara sauro ya ciji yara, ya haifar musu da cutar kwalara, wato amai da gudawa, sannan ya haifar musu da mummunan zazzaɓi na malaria, wanda hakan yakan iya kashe yara ƙanana kai har ma manyan.
Kai Buba, ban tare shedarka ba.
Allah ya baka yawan rai, ai ba tarin numfashi. Buba, ka saurara mai gari ya ma jawabi.
Na yarda rashin tsaftace muhalli shi ka kawo wanga cututtuka. Rashin rufe ruwa kuma ka kawo saburo, ko ba haka nan na ba? To shin waɗanga cututtuka ana yi musu rigakafi na ko kuwa?
Ƙwarai da gaske akwai. Wannan dalili ya sa kwamishinan lafiya na jihar Sokoto ya tsaya tsayin daka wajen tabbatar da an kawo isassun magunguna da za su yi maganin waɗannan cututtuka, har ma haɗe da maganin gidan sauro saboda kare mutane daga cizon sauro.
Wato ni babu abin da zan ce sai dai ƙauyen ga namu, sai dai in ce abin da ciwon gaida ta yi mana, sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda waɗanda suka mutu ƙauyen ga namu Allah ɗaya ya san iyakarsu. Sannan kuma akwai wani abu guda wanda na haga nan ma idanuna. Ƙananan yaran gada aka ɗauka ana kai su ana yi musu rigakafi. Sai in gane su da ƙwarinsu da ƙarhinsu suna gudu suna ɗaukar damma. To shi ɗaya naka cewa.
Kai haba kuni dakata. Ni san na kan in ma tambaya. Da an magana a ce rigakafi, da an magana a ce polio. To faɗa mana wace hujja kai riƙa ka tsaya tsayin daka gare ta da ta ka tabbatar mana da poliyon ga bai hana haihuwa.
To ai Malam Nafi'u, kai zan yi wa wannan tambaya. Shin wace hujja kake da ita wanda za ka iya tabbatar min da cewa polio tana hana haihuwa? Tunda dai ka ga shekaru 20 da wani abu da suka wuce baya ana yin wannan polio ɗin. Kuma akwai mata da yawa da aka yi musu wanda a yanzu haka sun yi aure sun haihu. Shin akwai wacce ta taɓa gaya ma cewa rigakafin polio da aka mata ya hana ta haihuwa?
To gaskiya ne wannan. Don na ga duk matan karkara gar sun kai aure babu wadda ta ce mana tana da rashin haihuwa.
To amma ai malamai sun faɗa mana shi poliyon da an tabbiri aka yi.
Malamai ka ce ko?
Malamai ko.
Alhamdulillah. Ga Malam Abdullahi nan. Malami ne, babban malami, shi kanshi a ranka daɗe Ya yi karatu a gurin shi, ya san cewa mai ilimi ne. Malam, yi musu bayani.
Bismillahi sami'ul alim min shaitanir rajim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin.
Da farko babban abin da ya kamata mu duba shine shari'a. Dukkanin addinin musulunci ya dogara ne a bisa tsarin Allah. Menene tsarin Allah? Ko kuwa wani abubuwa ne tsarin Allah? Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sai ya ce, ya Rasulullahi, ka gaya min wata magana a cikin musulunci wacce ba zan sake tambayar waninka ba bayan kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka ce ka yi imani da Allah sannan ka daidaita a bisa kan tsari irin na shari'a, manufa irin ta shari'a. Manufar shari'a ta farko ita ce hifzuddin, ma'ana kariya ga addini tare da tabbatar da tarbiyya, wanda kowa zai yarda sai da lafiya za a yi wa'annan abubuwan duka. Sai manufa ta biyu ita ce hifzun nafsi, ma'ana ba wa rai kariya daga barin cututtuka, wanda kowa ya sani rigakafin nan kariya ne ga rai kuma kariya ne ga lafiya. Sai manufa ta uku ita ce hifzun nisal, ma'ana abin da ake nufi da hifzun nisal, wato ma'ana ba da kariya ga 'ya'ya da kuma ragowar zuri'a ga baki ɗaya. A nan ina son zan yi bayani duba da wasu mutane da suka yi halin ko in kula da yi wa 'ya'yansu rigakafi, kuma da haka ne 'ya'yan nasu suke rasa rayukansu. Sakamakon akwai wata cuta wanda tun farko akwai hanyar da za a ba shi kariya daga gare ta. Misali yadda gaida ta kashe ƙananan yara a kwanakin baya babu adadi. Don haka babban gatan da za mu yi wa 'ya'yanmu shine mu ba su kariya daga dukkanin wata cuta, domin ba su da ƙarfi kowayen da za su je asibiti da kansu. Mun san idan Allah ya ƙaddara abu babu mai hanawa, amma dole ne mutum ya tashi sai Allah ya taimake shi. Yanzu mu ɗauki misali akan cutar polio. Yaran da suka yi sa'a suka tsallake rijiya da baya, su ne za ku ga ƙafafuwansu a nannaɗe suna dogara sanda. Wa'innan yara za su yi baƙin ciki su ji an ce ga maganin rigakafi da ake bayarwa kyauta, amma su kuma iyayensu sun hana a basu. Sai ku duba waɗanda aka yi wa rigakafi ba su kamu da ciwon ƙyanda ko amai da gudawa ba, kuma ba su kashe ko sisin kwabo, saboda an yi musu rigakafin ne kyauta. Waɗansu har kadarorinsu suka siyar. Daga ƙarshe wasu suka tashi, wasu kuma suka mutu.
Ko ni gidana ba gashi ba, Usmanu da Shafa'atu rana guda Allah ya karɓi abi ne kuma cutar ta gaida.
Kai, kai, to Allah jayi, kar ka ƙara magana a gurin ga.
Hatara dai na fiyo. Kana sake jin bakinka, ka gum da bakinka.
Ci gaba mallam.
A taƙaice, saboda abubuwan da yawa, manya-manyan malaman duniya na addinin musulunci sun yi taro a Islamabad ta ƙasar Pakistan, inda suka tattauna a kan rigakafin yara musamman ta polio. Daga ƙarshe suka tabbatar yin rigakafi ba ma ya kamata ba ne, dole ne. Kuma duk mutumin da bai wa ɗansa rigakafi ba, to ya yi babban zunubi, sannan kuma ya ci karo da Islama. Bayan wannan an taɓa tambayar marigayi Sheikh Abdullahi bin Baz kan cewa shin rigakafi ya halatta kafin bayyana cuta? Shehu ya amsa da cewa rigakafi yana da kyau, har ya kafa hujja Da wani hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda annabi ya ce wa abokansa duk safiya su riƙa cin dabino ƙwaya 7 don zai zame musu kariya ga cutar maita da kuma guba. Don haka mu taimaki kanmu, mu taimaki 'ya'yanmu. Gwamnatin jihar nan tamu ta Sokoto ta kawo mana magani domin rigakafin 'ya'yanmu. Kada mu halakar da 'ya'yanmu da kanmu. Tabbas za a yi mana shari'a da su a gobe kiyama.
Yanzu asibiti zanina. Duk ɗiyan ga a tai ai musu duk rigakafin da ta dace. Eh, yanzu uwan ma tana nan biye gare ni, tana nan da na goyan.
Wai Nafi'u, kana nuhin kenan bayan shi wanga yana da ƙane kenan, wato kana nuhin ita Talatu yaro biyu taka goyo lokaci guda.
A'a, shi wanga ai magajin wancan ne.
Ikon Allah.
Eh, da an ka yaya wanga, tunda an samu cikin wancan shine an ka cire wanga ga nono an ka abin ga.
Don Allah ka diba ka gani. Ai wanga cutar swata. Eh? Yanzu a ce yaro shekara guda da wata 2 an yaye shi, an yasuwa abu kamar kaza, an sake ɗaukar ciki. Eh? Ka cutar da su, ka cutar da uwarsu.
Cutarwa har da ni na cutar da kaina.
To don Allah haka ya kamata. Kai kamata ya a ce akwai shekara 3 tsakanin haihuwa da wata haihuwa. Kaga an samu tazara. Kai in ma ta ɓaci a ce shekara 2.
Ni yanzu na gano illar duk wannan tara iya ban tanaji abin da zan ba su ba. Ya hankuri ya wale. Shi yasa naka son mu tafi asibiti. Ni yanzu na gano gwamnatin ga ta Sokoto duk hidimarta akan talaka shi.
To, ka gane ko?
Don haka duk shawara ga na san ta sarkin musulmi na.
Sa'adu Abubakar kenan. Mai martaba kenan.
Eh, dan na san da shawara ta.
To madalla.
Shi kau gwamna.
Matawalle kenan. Aminu Waziri Matawallen Sokoto. Allahu akbar. Ina jin ka.
Allah shi mai albarka.
Amin, amin.
Dan waje. Hankuri. Kai ina wanki taho mu tafi mana.
Bari zai mu ƙara bayanin mu. Ai tana ta yi. To ina jin ka.
Ka gane?
Alhamdulillah.
Kuma wallahi gwamnati ko cewa ta yi ta taho a yi ɗiyan mutane bulala, to ɗiyana aka fara ma bulala.
Abin da nake son baka shawara shine ka tabbatar da in akwai wata mata ko kuma in ka tashi aure nan gaba, ka tabbatar da zarar mata ka ta samu juna biyu, a yi ƙoƙari a garzaya a tai asibiti wajen awo, domin wajen awon ne za a gane matsalar da take ciki. Wannan ɓoye Allah jininta ne ya karanci kuma jininta ya hau, kamun mu yi mata komai Allah ya anshi abinta. Munan jihar Sokoto, His Excellency Right Aminu Waziri Tambuwal Matawallen Sokoto ya ba da doka da umarni dukkanin manyan asibiti da ƙananan asibitocin jihar Sokoto kyauta ake ma mata awo tun daga farkon cikin su haihuwarsu, kuma bayan Allah ya saukar da su lafiya za a ci gaba da ba 'ya'yansu magani har zuwa shekara 5 kyauta. Ta wannan awon ce na ciki da ake zuwa za a samu a san lafiyar da mace take ciki, in tana da hawan jini a bata magani, in kuma jininta ya karanci a bata shawarwari da abin da duk za ta yi domin tabbatar da cewa da cikinta da ita sun kai lokacin za su lafiya. Wasu matan ba su iya haihuwa da kansu sai in an taimaka musu domin 'ya'yansu gice suke. Ta lokaci ta zuwa awo ne asibiti za a gano wannan a gyara shi kamun haihuwa. In ba a zuwa asibiti duk wannan ba zai faru ba, saboda ya kamata ya zama isna gare ka, ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ƙauyen ku da dukkanin abokanan hirarka ka san da su ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin mai Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ke yi.
Likita, na faɗa mata cewa ahu yana da muhimmanci, amma Asma'u ta ƙi bin umarni na, ta nuna min cewa ita ba za ta zo ba. Na yi na yi da ita, amma abin ya gagara. Asma'u, Allah ya ji kanki.
Yi hankuri, ba kuka taka buƙata ba, zuwa addu'a Allah shi baka hankuri kuma Allah ya bakuncinta.
Luwai buga tambora mai taken leka gidan kowa, leka gidan kowa, gidan kowa. Ni 7 million life tsari ne gwamnati ke yowa. Matan musurin ka awo kan tsari babu butulcewa. Haihuwa kuma in ta zo in gozo ma aka nemowa. Haihuwar mu akan tsari ma'ana tazara aka bayarwa. Allura rigakafi kuma 'yan yaran mu mu zan kaiwa. Nutrition ginin jiki ga abinci mu ringa kwatantawa. Vitamin A sinadarin kari na gani ya kasanyawa. Cutar malaria ta gidan sauro aka kaudawa. Da kula da muhallin mu, tsafta ta jiki da tufansa. Ba da goyon bayan kaga asusun gwamnati bayawa. Yi rijista asibiti da kason mu kaɗan mu yi sanya. Ita gwamnati ta sanya kuɗi da yawa mu yi duba. 100 miliyan gwamna ya saka don gyara shirin kiwon lafiya. Leka gidan kowa, leka gidan kowa. 7 million life su gwamnati ta yi shirin gaske. Saboda talaka. Sokoto birnin Shehu jihar ma'ana guzurin kiwon lafiya.
Leka gidan kowa.
Lafiya.
Leka gidan kowa.
Lafiya.
Sai miliyan layi, gwamnati ta yi shirin gaske.
Lafiya.
Saboda talakawa.
Lafiya.
A Sokoto birnin Shehu jihar mu ana guzurin kiwon lafiya.
Ni wani yadin saurin ya wanda ya ɗaukaka sunana.
Lafiya.
Bisa wasu na inuwa, wasu su sana'ar su cikin rana.
Lafiya.
Wasu na saman hanya, wani zai tafi yayi ta ban kwana.
Lafiya.
Cikin ikon Allah wani gashi a kwance gida babu lafiya.
Leƙa gidan kowa.
Lafiya.
Leƙa gidan kowa.
Lafiya.
Sai miliyan layi, gwamnati ta yi shirin gaske.
Lafiya.
Saboda talakawa.
Lafiya.
A Sokoto birnin Shehu jihar mu ana guzurin kiwon lafiya.
Ni wani yadin saurin ya wanda ya ɗaukaka sunana.
Lafiya.
Bisa wasu na inuwa, wasu su sana'ar su cikin rana.
Lafiya.
Wasu na saman hanya, wani zai tafi yayi ta ban kwana.
Lafiya.
Cikin ikon Allah wani gashi a kwance gida babu lafiya.
Leƙa gidan kowa.
Lafiya.
Leƙa gidan kowa.
Lafiya.
Sai miliyan layi, gwamnati ta yi shirin gaske.
Lafiya.
Saboda